Akan haramcin auren mutu'a, auren wucin gadi, irin wanda ya shahara a addinin mabiya Shi'a. Shine mutum yana iya haɗuwa da mace ko a titi ko a kasuwa ko a wani gari, su haɗu su yi yarjejeniya, zai ba ta wani abu na kuɗi, ta kuma za ta ba shi kanta, ko na tsawon yini ɗaya ko yini biyu ko yini uku ko ma awa ɗaya. In ta iya biya ta ta ba shi kanta, shikenan za a musu wani aure na je kana yi ka, amma aure da wucin gadi. Za a yi aure amma na wucin gadi na iya wannan ɗan lokacin. Wannan shi ne suke cewa nikahul mutu'a. Za a samu mai ɗaura aure ta yadda abin ya ɗaura mata aure da wannan, amma kuma aure na wucin gadi. Wataƙila wani abu ya kai shi garinsu na sati ɗaya, sati biyu ko wata ɗaya, sai ce to ta zo sai su yi aure, amma iya wannan lokacin za su rabu. Ko da zarar ranar ta zo shikenan, kamar kuɗinka MTN ne ya ƙare, shikenan ba sai an gaya maka cewa zai ƙare ba ko ya ƙare ba, sai dai ka ji ɗin sun yanke ka. To haka su ma da zarar wannan awannin suka ƙare shikenan ta zama ba matarka ba, ba ta buƙatar sai ka ce na sake ki, shikenan kuɗinka sun ƙare shikenan. Wannan shine auren mutu'a, auren jin daɗi, auren tamore. To abinda za mu gani a cikin ayar nan, Allah subhanahu wataala ya halatta wa mutum ya biya buƙatarsa ta hanya biyu. Ta hanyar matarsa ta aure da ya aura bisa sunna, ko kuma ƙwarƙwararsa idan yana da ita. Abinda ya ƙaru akan wannan, Allah ce ta'addanci ne, ƙetare iyaka ne. Saboda haka wanda zai auren mutu'a bayan an haramta shi a farko farkon musulunci an halatta, amma daga ƙarshe a yaƙin Khaibar an haramta shi. Sannan kuma a Fathu Makka nan ma Annabi ya ƙara jaddada haramcinsa. Saboda haka haramun ne. To bayan an haramta wannan aure, duk wanda zaka aura da wannan siga to ba matarka bace, sannan kuma ba ƙwarƙwara bace. Tunda ba matarka bace, ba ƙwarƙwara bace, to kaga ya shiga faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Tunda bata zama matarka ba, bata zama ƙwarƙwara ba. Saboda haka wannan ya tabbatar da haramcin sa bi nassil Qur'an, da nassi na Alqur'ani. Amma kaunuha laysat mamluka, wannan zahiri ne, kowa ya san ai ba baiwa bace. Saboda haka ba ta shiga nan. Kasancewarsa ba matar aure ba, idan aka duba dukkan lawazim wanda aure yake haifarwa, abubuwan da aure yake haifarwa, yake tabbatarwa, shi wannan auren je kana yi ka babu, baya tabbatar da waɗannan abubuwa. Misali, aure sabab ne na tawrith. Duk mutumin da ya auri mace kuma ya rasu, za ta gaje shi. In ta rasu zai gaje ta. San cewa aure yana daga cikin asbabul irsi, abubuwan da suke sa a ci gadon juna. Masu auren mutu'a sun yarda cewa wannan auren baya halatta gado. Kaga ashe ba mata bace. Allah subhanahu wataala ya ce wala kum nisfu ma taraka azwajukum wala hunna rubu mimma taraktum. Saboda haka kaga Ubangiji ya ba wa miji rabin abinda matarsa ta bari, ko kuma wato rubu'i in tana da abin nan. In ba ta da shi, in ita ce kuma tana da rubu'i, idan yana da 'ya'ya tana da sumuni. Allah ya ce matanku. To su a gurin su kaga tunda auren mutu'a ba aure bane, wannan auren na shirme ba zai tabbatar da gado ba. Kaga tun daga nan sun tabbatar maka cewa ba aure bane. In aure ne to gashi ai Allah ya ce ga gadan masu aure, ma'aurata, da zai gaje ta, za ta gaje shi. To ku kuma kun ce ba gado, to shikenan kuma kun yarda ba aure bane. Sannan iddatul wafat, thubutu iddatul wafat, waɗanda duk suka rasu suka bar matansu, matansu za su yi idda ta wafati, shine za su yi takaba. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara.
Allah ce wanda duk suka rasu suka bar matansu na aure, matansu na aure za su yi jiran wata 4 da kwana 10. To shi wannan auren je kana yi ka na mutu'a babu wannan. Inda yanzu za a ɗaura auren na tsawon kwana 3 ya fita ya je so mata lemo sai mota ta kaɗe shi sai ya mutu. To ba ta da ikon ta je ta ce wa ‘'yan uwansa ita matarsa ce a ba ta gado. Kuma babu maganar ta ce akwai takaba a kanta, ba ruwanta da shi, a nan suka haɗu a nan suka rabu. Kaga ba aure ba ne kenan. Allah subhanahu wataala Allah ya ce wanda matan ku ne kuka rasu, ladina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan, indai mata ne yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurun wa ashara. Amma kuma kun yarda cewa wani auren je kana yi ka na shirme babu iddatul wafat a cikin sa, to kaga ya tabbata ba aure ba ne. Sannan babu magana saki uku, da ba ma magana saki, indai an daura auren to daga zarar mutum ya gama jin daɗin sa na 'yan kwanaki ko awannin da aka shata, shikenan ta zama automatically ta zama tashi ba magana sai ya sake ta, ko a yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku a ce an yi saki uku, babu. Shi kuma aure akwai saki, a kai na ɗaya aka yi na biyu, wa in tsallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Saboda ka kaga ashe inda aure ne to da wannan hukuncin shi ma ya rizance shi. Sannan an san cewa a aure na gaskiya na Allah da Annabi, idan aka auri mace aka sake ta kafin dukhuli da ita, za a ba ta rabin sadaki. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an yafuna aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. A ce in kuka aure su, wato mutum ya auri mace, an daura aure, an gama komai, ila an gama walima, bata tare ba, sai kawai ya sake ta. An daura aure amma kuma ya sake ta bata tare ba. Allah ce fa nisfu ma faradtum, to sai ku ba su rabin abin da ku yanka musu na sadaki. An yanka mata 100,000 sai a bata 50,000. Sai dai idan kun yi afuwa ne kun bar musu duka 100, ko kuma su sun yi afuwa sun bar muku, shikenan, amma dai za ku ba su wannan. To shi wannan fa babu wannan. In suka yi yarjejeniya da shi akan zai aure ta auren mutu'a na kwana 4, sai kuma ya ga ya fasa, ko aka yi mai waya aka ce zo zo ana neman sa da gaggawa, to kaga ba yadda za a ba ta rabin abin da ba ruwansa, daman abin da suka yi kwana 4, to kuma gashi ba su ma tare ba. To da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce da dama wanda a aure an san da shi, aure na Allah da Annabi, to shi ba da auren mutu'a da yake auren banza ne, duk babu waɗannan abubuwa a ciki. Wannan ayar ta tabbatar da wannan cewa irin wannan ba aure ba ne. Allah ya ce sai ga matansu na aure waɗanda suke ɗaukan hukunce-hukuncen matan aure, ba matar je kana yi ka ba, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma waɗanda a hannayen abin nan ƙwara-ƙwaransu da suka mallaka, wannan su ne kawai ba za a zarge su akan wannan ba. Sannan malamai sun yi hujja da wannan ayar akan haramcin nikahul muhallil, wanda zai yi auren kashe wuta. Auren kashe wuta shi ma ba aure ba ne. Auren kashe wuta ba aure ba ne. Duk mutumin da aka ɗauki hayarsa a gaya masa cewa za ka auri wance, amma dan ta koma gidan tsohon mijinta da ya mata saki uku take son komawa, za kai ka aure ta dan wannan ya halatta mata komawa bayan ka rabu da ita. Wannan auren da suka yi ba aure ba ne. Hatta tankiha zawjan ghaira, ana nufin aure sahihi. Auren almuhallil ba aure ba ne, don aure ne da Allah ya la'anci mai yin sa. Allah ba zai la'anci abin da yake mai kyau ba. Abin da yake mai kyau ingantacce Allah ba zai la'ance shi ba. Annabi ya kirawo shi da attaisul musta'ar, dan akuyan aro. Ba zai zama mijin ƙwarai ba, miji na gaske, kuma annabi ya kira shi dan akuya. La akuya yana jiran a daura aure? Ba ya jiran a daura aure. To haka shi ma abin da ya din ba daura aure aka yi ba. Don haka wannan ba zai halatta ta ga mijinta na farko ba, shi kuma ya shiga la'anar Allah. Wannan auren da yayi ba zai halatta masa mijinta na farko ba da suka rabu.
Bayan ya mata saki uku, sannan shi kuma wannan ya shiga cikin la'antar Allah da manzansa. Saboda haka kaga shi ma wannan ba matarsa bace, bai ɗauke ta matarsa ta aure ta gaske ba. In ya ɗauke ta matarsa ta aure ta gaske, ai ba zai rabu da ita ba haka kawai don wani ya aura. Ba wanda kawai saboda abin nan ya ce bari ya aure wace don wani ya aura. Bai ɗauke ta matar tashi da gaske ba. Haka nan ba baiwa bace. Saboda kaga bata shiga cikin wannan aya ba, ta zama wara a zalika kenan. Sannan malamai sun